Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namiji tabarmar ƙashi, kashi na biyu. Shekara ta 1988. Cikin madaidaicin falon matsakaicin gidan, wanda bai cika da wani kayan ado da ƙawa na rayuwa ba, sai dai tsananin tsaftar da ta bayyana kanta cikin kowane loko da saƙo na gidan zai matuƙar burge ka, tare da ɗaukar hankalinka, har ka yi sha'awar matsakaicin gidan. Kyakkyawar mace ce farasol, irin farin da zai iya ɗaukan hankalinka, tare da alamta maka cewa lallai mutum yana da nasaba da wani yare cikin yarukan Najeriya, zuwa Africans da kowa ya san fatar duk wani ɗan yarensa fara ce. Ko da akwai baƙaƙe suna wahala ƙwarai, duka-duka shekarun haihuwarta a ido ba za su haura 20 ba. A gurguje take saka wa yaron da ke tsaye a gabanta yunifom ɗinsa. Tana gyara masa kwalar rigar yunifom ɗin. Lokaci guda kuma tana jijjiga yarinyar da ke goye a bayanta da ke ta faman tsala kuka kamar wadda ake yankar naman jikinta. Kana kallonta za ka san a ruɗe take. Uwa uba kuma alamu sun nuna sauri take yi sosai. Faɗi take yi cikin yanayin damuwar da ke shimfiɗa akan fuskarta. Yi shiru, yi haƙuri, yanzu za mu wuce, kya sha iska a hanya. Ta faɗa tana durƙusawa, tana ƙoƙarin sanya wa kyakkyawan yaron da sumarsa mai yawa da santsi ke sake kwantowa gaban goshinsa. Kamar dukawar da ya yi zai karɓar safar da ke ƙoƙarin saka masa. Saboda dukawar da ya yi zai karɓi safar da take ƙoƙarin saka masa. Zan sa da kaina Ummi. Bari na ɗauko maka lunch box ɗinka da hijabi na sai mu wuce. Kai ma ka kusa makara yau. Ta yi maganar tana miƙewa. Daidai lokacin da aka bankaɗe labulen falon aka shigo. A nutse ta ɗaga kai ta kalli matar, wadda za su yi kusan sa'anni da ita, idan ma ta girme mata duka-duka bai fita ba ta shekara 1 ba. Ita ɗin ma ita ta kalla, suka haɗa ido, sai ta ɗauke kai tana yatsine fuska, ta kuma tattara dukkan ɓacin ran duniya ta azawa fuskarta. Ba tare da ta ko kalli sassan da matar gidan take ba, ta wuce kai tsaye zuwa kicin ɗin gidan. Wani abu ne ya zo ya tsaya mata a wuya, duk da cewa idan da sabo ya ci a ce ta saba da mummunar hali da ɗabi'arta. Amma akan ce duk mutumin da ya san daraja da martabar kansa baya iya jurewa cin zarafi daga wajen kowaye. Tana da dukkan hanyoyin da za ta cizguna mata, ta hana ta jin daɗin zaman taron su. To amma wannan ba shi ne muradinta ba a halin yanzu. Don haka ta yi ƙoƙarin share wannan da karanta. Ta wuce kicin ɗin tana ɗan bubbuga goyon nata da ta samu ta lafa da kuka zuwa yanzu. Tsaiwa ta yi turis tana dubanta. Lunchbox ɗin yaron da ta zo ɗauka. Lunchbox ɗin yaron da ta zo ɗauka. Tuni ta buɗe shi, ta kuma zazzage duka soyayyen chips da indomie ɗin da ta dafa wa yaron, wanda su kenan suka yi saura cikin gidan nasu. Sai yau da take sanya ran samun albashi, take tunanin ta biya kasuwa ta taho masa da su. Ba yau ne karon farko da ta fara mata irin haka ba, sai dai na yau ɗin ya fi na koyaushe ɓata mata rai da ƙuntata ta matuƙa. Idan a baya tana yin hakan ta ƙyale ta, ta ɗebo wani ta dafa masa, yanzu ba su da sauran abin da za ta dafa masa. Don haka cikin muryarta da ta cika da ɓacin rai ta ce, "Wani irin abu ne haka? Biki san abincin waye ba ne da kika juye kina ci?" Cikin gadara ta waiwayo, ta watsa mata wani banzan kallo da ya sake tunzura ta matuƙa. Ko abincin mai gidan ne ina da right ɗin na ci ƙarewa ma kenan. Tunda dai yayana ne ya kawo. Guminsa ne, saboda haka ban ga wanda ya isa ya dinga yi min shamaki ba. Wani mummunan ɓacin rai ya yunƙuro mata, ta ji ya tsaye mata a wuya, kamar ma da ƙyar take zuƙar numfashi. Har bata san sanda ta isa gare ta ba ta tankwaɓe plate ɗin abincin ya tarwatse a ƙasa. Ita ma abin ya zo mata a bazata, don bata taɓa tanka mata ba. Duk da irin waɗannan abubuwan da take mata masu yawan gaske. Da yatsa ta nuna ta tana kafe ta da idanunta da suka canja launi. Wannan abincin, dama, wannan abincin da ma sauran abinciccikan da kike zuba rashin mutunci da rashin tarbiyya a kansu. To ba yayan naki ba ne ya kawo su ba. Gumina ne, gumina ne, ke da shi duka kuke ci. Kuma daga rana irin ta yau, kin ci iya rabanki kenan. Duk ranar da kika ƙara saka hannu, kika taɓa min wani abu da na ajiye a cikin kicin ɗina. Ba ma kicin ɗina ba, gidana ma gaba ɗaya. Sai na yi maganinki, Na ga uban da ya tsaya miki. Tuni ta miƙe tsaye, gabanta yana faɗuwa saboda ta tsorata da yadda ta ganta. Ta jima tana burin wannan ranar dama. Ni kika zaga? A fusace ta ɗaga kai daga kwashe lunchbox ɗin yaron ta dube ta. Muddin wannan shine zagi, to na zage ki, ki duk abin da za ki iya yi. Wallahi wallahi sai na saka ki kin yi nadamar wannan abin da kika yi min. Za ki ga iya matsayina a wajen ɗan uwana. Na nawa kuma? Annamimiya? Wadda ta sanadinta na rasa duk wani walwala, jin daɗi da fahimtar juna da ke tsakanina da mijina? Kuma me yayi saura? Ai ba abin da ya rage sai abu ɗaya. Wannan abu ɗayan shi zan ida. Ta faɗa idanunta car a tsaye cikin nata. Haka kawai ta samu kanta da faɗuwar gaban fitar lafazin daga bakin Fauziya. Amma sai ta gyaɗa kai. Kar ki fasa, sha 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 wofi. Kai ta jijjiga da ƙarfi, sannan ta bi ta kan indomi ɗin da ta yi kaca-kaca a ƙasan kicin ɗin ta fice. Kasa tsayawa ta tsaftace gurin tai, sai ta juya kawai ta fice, ta saka yaron a gaba za su fita. Har ta je tsakiyar gida ta dawo. Ta laluba muƙulli, ta datse ƙofar falonta, ta wuce da ki ɗin. Abin da bata taɓa yi ba, tsawon zamansu da Fauziya. Tun daga cikin gidan har ta isa titi, bus ta iso suka hau, kwanyarta empty take. Babu abin da yake mata yawo kai sai kai kawo, sai zallar illar da zaman Fauziya cikin gidanta yi mata. Ta jima da sanin cewa Fauziya annoba ce cikin gidanta. Tun da karen da ta tsoma ƙafarta cikin gidanta bayan rasuwar mahaifiyarsu, komai ya fara jagule mata. Makira, hatsabibiya kuma annoba, wadda ta kwashe dukkan wani walwala da jin daɗi gami da fahimtar juna da ke tsakaninta da mijinta da suka yi auren soyayya. Ta yi amfani da matsananciyar ƙaunar da ke tsakaninsu ta jini ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, take juya akalar gidan, take kuma juya komai yadda ta ga dama. Bata taɓa damuwa da furucinta ba, amma a yau abin da ta faɗa ɗin ya tsaye mata a rai. Har ta sauke yaran bayan ta siya masa biskit da drink ta haɗa shi da shi, ta kuma wuce zuwa nata gurin aikin. Sukuku ta wuni har zuwa lokacin tashi aikin yayi. Tana tsaka da tattara kayanta kira ya shigo wayarta. A mamakance ta dakata tana duba nombar. Nombar makarantar yaronta ne. Gabanta ya yanke ya faɗi. To me ya faru? Sai ta koma ta zauna tana rungume yarinyarta a ƙirji ta amsa wayar. Ta yi mamaki sosai jin cewa har yanzu yaron yana makaranta fa ba a zo an ɗauke shi ba. Mamaki ya cika kwanyarta. Ta sani abbansa baya wasa ko jinkirin zuwa ɗaukarsa. To amma a yau ɗin me ya faru haka? Sai ta katse tunanin ta soma laliban layinsa. Sau uku tana kira ana rejecting. Zuwa sannan mamakin da ke ƙasan zuciyarta ya gaza ɓoyuwa ya bayyana har saman fuskarta. Anya kuwa lafiya? Ta yi wa kanta da kanta wannan tambayar. Irin haka bai taɓa faruwa ba, don haka ta sake gwada kiran nasa a karo na huɗu. Amma sai take yankewa kafin ma ta kai ga shigar. Alamun da ke nuna an yi blocking ɗinta ko akwai ƙaƙƙarfar matsalar network. Don haka ta katse dukka wasu wasuwasi nata, ta haɗa komai nata a gurguje a jaka. Ta ɗauki yarinyar ta baro ofis ɗinsu. Tana gab da bakin gate ta ji ana matsa mata hon. A ɗan hanzarce ta waiwaya. Matashiya ce da ta kusa shekarunta zaune cikin motarta. Suka haɗa idanu sai ta saka mata murmushi. Yadda fuskar waccan ɗin take shimfiɗe da murmushi. Duk da bata shirya wa hakan ba. Abokiyar aikinta ce kuma ƙawa gare ta. Duk da ita ɗin tana ɗan jan jiki da ita, duk da ita ɗin tana ɗan jan jiki da ƙawancensu, ganin cewa akwai tazara mai yawa a tsakaninsu. Akwai tazara mai yawa a tsakaninsu cikin gidan auren kowannensu. Amma tsananin kirkinta da irin kulawar da take basu, take ji ba za ta iya sanya hannu ta tankwaɓe ba. Yau ma guduwa za ki yi? To Allah ya kama ki, shigo na sauke ki. Murmushi ta sake sakar mata, duk da cewa ba a nutse take ba. Ayya, ba haka ba ne wallahi. Yau ɗin ba gida na nufa kai tsaye ba. Sai na tsaya na ɗauko yaro a makaranta. Harara ta ɗan jefa mata. Shi ɗin ba yaro na ba ne ni ma, ki shigo kawai mu je. Na gode, ta faɗa tana zagayawa ɗaya side ɗin. Ba ta son zancen ya tsawaita, don hankalinta ba a jikinta yake ba. Gaba ɗaya yana kan yaron. Suna hanya tana janta da hira. Sai dai gaba ɗaya ba ta da wannan sukunin.
Lokaci-lokaci tana sake gwada nambar wayar da ta kira ɗazu, amma sam ta ƙi shiga ko sau ɗaya ne. Da gudu ya taho ya rungume ta, yana sauke ajiyar zuciya. Farar fuskan nan tasa ta yi ja, kwantaccen gashinsa duka ya hargitse. Bai taɓa dogon zaman jira irin haka ba. Yana cikin sahun ɗaliban da mahaifansu ke fara ɗaukar su, saboda yadda ya damu da al'amuransa. Har ƙofar gida ta ajiye ta, ta fito rungume da bebin. Yaron yana ɗauke da jakarta. Ta zagaya ta bakin windo, ta yi mata godiya sosai. Wai meye a ciki? Ai mun zama ɗaya. Ƙaramin murmushi ta saki tana juyawa zuwa cikin gidan. Cikin zuciyarta cike da mamakin karamcin matar, da yadda take santa. Yaron yana biye da ita, yana mata ƙorafin yunwa yake ji. Abinci zan fara dafa muku insha Allah, ta faɗa tana jin tausayinsa na tsawon zaman da ya sha. Gashi bai samu tafiya da abinci ba, ta san dole kuwa ya sha yunwa. Zaune yake a tsakar gidan saman kujerar filastik daga daidai bakin ƙofar falon. Shi ɗin ta fara gani. Sai a sannan ta tuna cewa ya kulle falon. Sai a sannan ta tuna cewa ta kulle falon. Bata bar masa kiɗin ba. Kuma ko da wani lokaci yana iya dawowa. Tunda ba shi da tartibin lokacin fita ko dawowa. Tun bayan da ibtila'i ya faɗa masa. Subhanallah, ta faɗa a ranta. Sai ta yi sallama a nutse, tana sake ƙoƙarin karantar yanayinsa. Kai ya cira a hankali ya sauke kallonsa a kanta. Mummunar faɗuwa gabanta ya yi. Wani irin hargitsatsen kallo da ya watsa mata shi ya sanya ta cikin ruɗani. Bata san me ta yi masa ba, banda kulle ƙofa da tafiya da ke ɗin. Kallon da ya watsa mata ya fi ƙarfin wannan laifin. Kallo ne na zallar ƙasƙanci da kuma tsana. Ta san dai ranar yau lafiya ƙalau suka rabu. Ya fita cike da murna zai karɓo.